A ranar Talatan nan ne dai da ta gabata, wacce ta yi daidai da 9 ga watan 4 shekarar 2024, watan Shawwal kenan, 1 ga wata shekarar 1445. Al'umma a jamhuriyar Nijar suka sallata suka gudanar da bikin Idi kamar yadda kuke gani a yanzu haka. To sai dai ba cinya ba kafar baya, lamarin da ya haifar da kwangwabakon baya yayin da limamin da ya ja sallar Idi ya dinga haifar da wasu kurakurai a cikin Suratul Gashiya, wanda a yanzu haka kiraye-kiraye suka fara yin nisa zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP dangane da wannan limami na 'yan siyasa, domin dama dai an ce 'yan siyasa ne suka ɗora shi akan wannan karaga. Lamarin dai ya yi tsamari yayin da al'umma wasu ke tunanin cewar laifin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ne, domin kuma a haƙiƙanin gaskiya ba shi da wani laifi domin ba shi ya kawo shi ba, kawai dai ya sallata tare da limamin. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin warware zare da abawa daga bakin wani malami ɗan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, inda ya tofa albarkacin bakinsa da kuma kira ga CNSP akan wannan lamari. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya yafe mana kurakuran mu ya kuma yafe wa babban limamin nan. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
غاشية وجوه يومئذ نائمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مبثوثة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف. فذكر إنما أنت مذكر لله وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina muku fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce, yawmal arba'a, Narba ta yi daidai da 2 ga wata na 10 Shawwal, hijira 1445, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 10 ga wata na 4 Abril, miladiya 2024. A dalilin sanya muku wannan bidiyo, 'yan uwa musulmi, shine saboda wannan saƙo ya kai ga ainihin wato majalisar mu ta ceton ƙasa, majalisa CNSP, da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, akan wannan sallah wadda aka bayar ta Idi a nan ƙasar Nijar a jiya. A ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda musulunci ya yi rinjaya akan abin da ba musulunci ba, har ana cewa 99% musulmi ne. Kuma ba ƙarya ne ba, Nijar akwai karatu. Domin duk wani makarancin da kake tunani a nan ga ɓangaren Afirka, mafi yawa kana samun tarihinsa ya yi karatu na daga nan cikin ƙasar Nijar. Asaliyan in aka koma aka bi tarihi, su Shehu Usman bin Fodiyo da sauransu duk da aka bugun gaba da su, ai asaliyan duka daga Nijar ne. Eh, magana ce doguwan magana, ba sai an koma baya ba. Saboda haka wannan ba ƙarya ne ba, Nijar tana da tarihi na addini, Kuma akwai tarihi na karatu. To sai aka ji wannan bawa Allah limami ya hau wannan sura, Suratul Ghashiya, yana ta taɓargaza a cikinta, wanda abin baƙin ciki bai kamata ba ya abku a haka. Wasu har suna ganin sun samu damar da za su suka mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, wai ai gashi nan limamin ma bai iya karatu ba. To ai ba Abdulrahman Tchiani ya kawo limamin ba. Sai mu ba ku labari in ba ku sani ba. Wannan limami an naɗa shi ne a zamanin mulkin siyasa. 'Yan siyasa su ne suka ɗauko shi suka aza shi bayan wan shi ya rasu, wanda aka ce za a taya gobe a yi magana akan sallar corona, duk wanda an Nijar yana da labari. Bayan ya rasu na aka ɗauko shi aka aza. Su ko 'yan siyasa babu ruwansu, wanda a tare da su ko ya iya ko bai iya ba shine alliman. Wanda a tare da su ko ya iya ko bai iya ba shine mai karatu. Ko ina zaka iske duk abin da zaka iskewa ana aikata cikin ma'aikacin ne na gwamnati da makamantansu, in ka zo zaka iske siyasa ta kai mutum. Da za a zamna a ilmance, an ce ga wani director na kaza, ga wani director kaza, da wani kaza kaza, wallahi an zauna a ilmance, an ka zamna shi bayani akan wannan abu bai sani ba. Siyasa ce ta kawo shi saboda biyan bukatoci kawai. Saboda ka wannan limami da kaji shi kasan da lalle tabbata bai iya karatu na ba. Alqur'ani gagar ba daune, ni na raida da haka, kuma kai ka san da haka. Babu shakka ina iya karatu Alqur'ani yi kuskure, kai ma kana iya karanta Alqur'ani kai kuskure, amma akwai bambanci tsakanin kuskure da rashin iyawa. Shi wanga bai iya na ba kat'an, ba kuskure na ba, kuskure kowa na yi, ko Sudais ya yi kuskure. Ana ganewa cikin Alqur'ani, haka na Alqur'ani ya gagari duniya, amma akwai bambanci tsakanin kuskure da iyawa. Shi wanga bai iya na ba. Duk wanda yake ma'abuci ilimi, malami mai ilimi game da Alkur'ani, ko karatu ka ɗauko kana karanta wata sura, ayan nan da ka ɗauko ta ka azata ba inda Allah ya azata ba, ba yadda Allah ya magana ba, fassarar da ka ɗauko ta karatu ita za ta nuna maka ayat ta ba daidai na take ba. In ma ka kasa yi sai dai kaga mutum yayi tsaye, akwai masu tashe su tashe shi, amma ba zai jibga ta ba wani wuri, saboda zaka ji ma'anar karatun ya canza. Yanzu ku biyo ni sau da ƙafa dai. Ba da bismillahir rahmanir rahim, ya ce hal ataka hadisul ghashiya, sai ce mi wujuhun yawma izin na'ima. Kaga tun nan yana nuna maka shi malamin bai yi karatu ba, saboda ba ta yi waƙa ce wujuhun yawma izin na'ima, banci wujuhun yawma izin khashi'a. Wasu huskoki a watan rana kaskantattuna, walakantattuna, saboda sun saba ma Allah a rayuwar duniya. Sai ka zo ka ce wasu huskoki a watan rana masu ni'ima na, ayi ma Allah daidai haka. Kuma da ya ce hakan ga sai tumaye kuma maimakon shi komo shi karanta amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min aynin aniya laysa lahum ta'amun illa min dari la yusminu wala yughni min ju. Kaga wanga duk bayani ne akan mutanen huta. Sannan a komo wujuhun yawma izin na'ima lisa'aiha radiya. To tun daga ya ce wujuhun yawma izin khashi'a sai ce lisa'aiha radiya. Kaga wai saboda wai ayyukan su yardadduna, kuma Allah bai alhali magana da su an Allah shi da su bai yarda da suna ba. Ina fata abin da sani zo muku da fassara saboda wanda ba su san fassara Alqur'ani su gane kuskuren da an kai. Saboda haka muna kira zuwa ga majalisar mu ta ceton ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, a shiga a cikin wannan lamari. Wannan bawa Allah dai bai iya karatu na ba, bai iya ba, ba kuskure na ba. Ai saboda haka a shiga cikin ƙungiya ta ainihin wato malamai ta Niger, Association Islamic, a shiga a dibo wanda ya iya a sanya shi limanci. Wannan shine zaman lahiya kawai. A shiga cikin Association Islamic a dibi wanda ya yi karatu, wanda ya iya, a naɗa shi zaman to limami. Wannan limami na 'yan siyasa a hidda shi, gaskiya bai iya ba, bai iya ba, bai iya ba, ba kuskure na ba. Wannan ita ce shawarar da za mu bayarwa, kuma Allah ya sa wannan shawara ta zo ga magabata. A yi ƙoƙari a yi fartashin wannan bidiyo a tuttura shi. Muna fata suna biye da mu so da ƙafa suna sauraro, kuma a ɗauki wannan mataki cikin Association Islamic adibi wanda ya ƙware a jawo shi a hauda shi. Al'amari na addini kai ko al'amari na rayuwar duniya ba a ɗauko wanda bai iya ba. Shi yasa ai kullum harkokin siyasa aka samu matsala, saboda sai a ɗauko wanda bai iya ba a ce ai shi na ɗan siyasa kaza, shi na za a aza wurin nan. Sai a zo a yi ta kwaɓa, ga wani can ya ta yayi karatu, yayi diploma, yayi digiri, yayi digirgir bisa ga wannan aiki, sai a ce shi ai ba ɗan siyasa na ba, ba a san shi. Sai a ɗauko wanda bai iya ba a sa shi, sai a ta samu matsala. Saboda haka Allah shi mana jagora. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe masa, Kuma ƴan uwa musulmi ƴan Najeriya da sauransu da suka yi ta ganin kuskure na Abdulrahman Tchiani, a'a, kake Abdulrahman Tchiani ya zama shugaban ƙasa a Nijar, dama ƴan siyasa sun naɗa wannan, akwai wane wanda ya rasu aka ɗauko wannan aka aza shi. Saboda haka muna fatan za a gyara.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya yafe mana kurakuranmu, ya kare mu, ya tsare mu, ya kuma ba mu ikon gane Alkur'ani mai girma da fahimtarsa da kuma karanta shi daidai. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya yafe mana kurakuranmu baki ɗaya. Mai sauraro, zazzafan tsokaci da kuma kira ka saurara zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP dangane da abin da ya faru a cikin wannan mako, wanda a shekaran jiya Talata ne dai Jamhuriyar Nijar suka gudanar da sallar Idi. A sallar Idin ne dai aka sami wasu kurakurai da babban limamin ya tafka yayin karatun Alkur'ani mai girma a cikin sallar da ya gudanar, inda ya jawo Suratul Gashiya, ya yi wasu tafka-tafka da kuma wanda wasu suke ganin cewar ba kurakurai ba ne, kawai rashin iyawa ne. To wannan dai ta sa al'umma suka fara mai da martani da kuma tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamari. To ala ayyi halin dai muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya kawo ƙarshen wannan irin wannan lamari, ya kuma ba mu ikon fahimtar Alkur'ani da karanta shi daidai da kuma aiki da shi a koda yaushe. Kira zuwa ga gwamnatin CNSP dai ta gudana akan wannan limami na 'yan siyasa, wanda aka ce 'yan siyasa ne suka kawo shi, dama bai cancanta ba. To wannan mataki dai muna jira mu gani ko me zai je zo daga ƙungiyar CNSP ɗin. Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana ya kuma zaunar da mu lafiya, ya sa za a yi bikin sallah lami lafiya a gama lami lafiya tare da al'umman musulmi baki ɗaya da ke faɗin duniya, ba ma iya Jamhuriyar Nijar baki ɗaya ba. Mai sauraro, muna fatan alkhairi gare ka tare da sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.